Mutsike idonsa. Na ce baba dattijo addu'a za a yi, barayi ne. Sai ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma Allah ya karɓa addu'a ta. Na ce a baba barayi ne fa. Ya ce uwa ka ban ce masu nake nema ba. Kwana nawa a Lega ina neman barayin. Motar kuma gaba ɗaya sai aka daina ta barayin aka koma kan tsohuwa. Alhajin nan ya ce dama na gaya maka arama wannan da ke baba su kake nema dama. Ya ce kware ko yaro. Wala ashe za mu ga ikon Allah. Duk yaro da tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Inna lillahi musulmi. Wallahi malam kafin a jama da tsohon ya kalle mu sai ya firgita mu. Ka san abin da yi? Ka san abin da imana? Dan kashe wayan nan malam, kar ka damu. Wallahi da ya kalle mu sai ya ce duk wanda Allah ya sa zai mutu ko yana gida zai mutu. Duk wanda Allah bai kwanansa zai kare ba ko haɗari aka yi na jirgi sai ya fita. To da tsohon ya faɗa haka sai na ɗanyi shiru na kalli tsohon ya yi kama da mai hankali sosai. To da na kalli tsohon na ƙara kallonsa, ƙarshe abin da ya ƙara mana magana ya ce idan kuna tsoro kada ɓarayin nan su karɓe muku kuɗin, duk wanda ya san da kuɗi a gonsa ya kawo kuɗin zan ajiye masa. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Akwai wani mutumin kunkuma kuɗin barkono 470,000 ya zuba a hiramin tsohon. Mai 60 ya zuba 80. Wani mutum yana da kuɗinsa 6,700 ya baya. Na ba da tsohon direban ma bai ga hasa ya ce ba ga kuɗin lodi. Wannan alhajin na gaba ya ce ai da in ba tsohon nan kuɗi na ga zan je gun ɓarayin duk abin da za a ashe za a ga ikon Allah. Da tsohon ya haɗa kuɗin shi ya ɗaure kuɗin wata bai rabiya ba ta bayar ba. Da ya ɗaure kuɗin a hirami irin jan hiramin nan mai gida-gida na tsofaffi, sai ya kalli direban ya ce yaro ta da kusa makarasa gaban barayi ta yi kusa na mutane. Wallahi malam sai ga ma a gaban yan fashi da makami. Allah ka raba mu da hau. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin masifa ba. Malam kwanan nan fa aka kawo wani tun da kan mutane guda tara. Kanu na mutane guda tara. Kwanan nan aka kawo wani tun a makabarta, shi kuma kabari yake haƙewa. In ya tone kabari billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya cire ido. Allah shari'a ba sai gaban Allah ba, ta kowace hanya sai an yi kuɗi. Muna tsayawa a gaban yan fashin, kaga yadda suka yi, inna lillahi. Babban yan fashin yana kan kilomita a zaune yana shan wiwi. Ya kalli mota idu da ashara ya ce muna gani kun tsaya kuna mana ful kuna yin duk. Kun tsaya ne kun yi addu'a sannan kuka zo. Ya ce to in addu'a kuka yi ma kun gamu da mu. Ko addu'a ta ku ta ƙarya ce ma. Duk wanda ya san yana da kuɗi a motar nan ya sauko ƙasa da Hausa ƙarara. Na rantse da Allah wani mutum da ya kalli barayin algafata mala harbi ne suka yi mai mutu. Ce ba a kallon mu. Na rantse da girman Qur'ani tun da muka ga an harbi wannan ya faɗo cikin motar gawa maka san da gaske suke. Kawai kallon su yi haka tar gawa ta afka yi cikin mota. Billahi allazi kamar tun ba da yi mutu. Ce ba a kallon mu. Mutum ya sako aka ce ina kuɗi ya ce ba kuɗi. Na rantse da Allah da suka kwantar da shi suka buga mai kusa a nan. Na rantse da Allah jinin da idin ga zuba akan kwalta idan ba yanda ka san an yanka rago ba Allah ya tsine min albarka. Suka mauti wani da gindin bindiga ifadi abin na safar da gaske ne gadan gada na ga hau ya kai hau. Malam ne fa carbi ne a hannuna in na ga iza waƙa sai na koma li'ilafi. In kaji ana ta addu'a gurgu wallahi waje aka samu. In kaji ana kula wallahu fatiha da salatul fati a karanta wallahi waje aka samu. Kai da masifa ta yi masifa ni ba rama na ci ba ba zo gala ba da ciki na ya ce wallahi sai wanda na ɗanya filashin ɗan filashin haka. Inna lillahi. Kai ƙarshe ala gafata mala. Wani mutum aka ce kai ina kuɗi Ya ce suna gun tsohon nan. Wani tsoho? Ya ce ga nan. Wata bayarabiya ta sako, aka ce ina kuɗi, ta ce ture Allah, ture Annabi, ture Muhammadu Rasulallah. Ta koma gefe, billahi allazi la ilaha illa huwa suka kashe ta. Da ba a zuwa nan babu. Ina jin wani da turanci yana cewa irin Yarabawan nan masu wayo sai su lodo goro daga Shagamu su kawo Mariri, su aika a siyo manja a kawo Galadima, kuma su ce ba kuɗi. Wallahi da turanci haka ya gaya wa Bahaushe in ya muri. Wani mutum ya sako, aka ce ina kuɗi, ya ce suna gun tsohon nan. Direba.